Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 19. Abba ya ce, "To dakta, mun gode, amma inda hali ka bari mu shiga gaba ɗayanmu domin dukkan muna buƙatar ganinsa ko don hankalinmu ya kwanta." Ɗan shiru dakta ya kafin ya ce, "Za ku iya shiga, amma dan Allah ban da hayaniya, banda kuma magana da za ta tayar mai da hankali, amma ku ba mu minti 5 mu canja mai ɗaki tukunna." Juyawa Dr. James ya koma ɗakin kamar da minti 3, sai gashi an fito da Aslam daga wannan ɗakin da mutane ba sa shiga zuwa na kusa da shi, wanda nan ake ajiye duk wanda ya fito daga wancan ɗakin. Har cikin ɗakin da Dr. James ya musu jagora, yana kwance akan gadon marasa lafiya na ɗakin. Ƙarin ruwa ɗaure a hannun shi, dukkansu da kallon tausayi suke bin sa. Ya rame, ya je ya ƙara fari fat, idanun shi sun zama sun yi zuru-zuru a gungwanin ban tausayi. Ware idanu ya yana bin mutanen ɗakin gaba ɗaya da kallo, akan Alhaji Baba ya tsaye da kallon shi. Bude baki a hankali, idanun shi sun cicciko da ruwan hawaye, idanun shi cikin na Alhaji Baba ya ce, "Na sani, ni mai laifi ne a gare ka, laifi kuma mai girma. Na tuna ranar da kake ce min wata rana zan yi nadamar abin da na aikata, ranar da nadamar ba za ta amfane ni ba. Yau ga ranar ta zo, kuma as you say, a lokacin da nadamar ba za ta amfane ni ba." Haɗe hannayen shi, muryar shi ta fara rawa. Idanun shi still akan Alhaji Baba, ya ci gaba da cewa, "Dan girman Allah Alhaji Baba, dan girman Allah Alhaji Baba, dan darajar Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, ka yafe min abin da na aikata a gare ka, ina roƙon ka gafara. Ba zan iya tashi da kan gadon ba, balle na duka maka. Na yi babban kuskure a rayuwata kuma na gane kuskure na. Na sani wannan ciwon da nake yi shine ajalina. Ina ji a jikina ba zan tashi daga kan gadon nan ba. Dan Allah ka ce ka yafe min ko na kwanta kabari na cikin salama." Daidai lokacin wani kuka ya kwabce mai mai ban tausayi. Tuni ɗaki ya kace mai da koke-koke, masu ruwan hawaye kuwa tuni ya wanke musu fuskoki. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai shesheka kan kuka, mazan nema masu taurin zuciya ma. Su ma kowanne ka kalla cikin su idanu ya yi jajir kamar garwashi. Idanun shi ya mayar kan Daddy da Mommy. Cikin muryar shi da ke fita a wahalce ya ci gaba da cewa, "Iyayena, Daddy, Mommy, kuma ku yi haƙuri akan duk laifin da na aikata muku. Duk ɓacin ran da na sanya ku tun daga haihuwata har zuwa yau, ku dubi girman Allah ku yafe mani. Idan da fushin ku ko ƙanƙani a tare da ni, ba zan ji daɗin kwanciyar ƙabarina ba." Sauran mutanen ɗakin yake bi da kallo, yana kiran sunan kowannensu, yana cewa su yafe mashi, shi dai yana ji a jikin shi ƙarshen shi ya zo. Lokacin da idanun shi suka sauka a kanta, idanunta sun yi jajar, fuskar ta kuwa ta caɓe da majina da hawaye. Sai shashsheka take yi tana ajiyar zuciya. Sai da ya ƙure ta da kallo na kusan mintuna 5 kafin ya buɗe baki, idanun shi akan ta ya ce, "Ki daina kukan nan haka Husnata. Kukan ki na taɓa min zuciya. Ɗigar hawayen ki daidai yake da ɗigar ruwan dalma a zuciyata. Ba na so na koma ga mahaliccina na barki kina kuka. Share min hawayen ki, kin ji mai Husna?" Abun kamar almara, samun kanta ta yi da bin umarninsa, wato ta shiga share hawayenta da hijabinta. Kallon shi ya mayar kan Kamal da ke tsaye kusa da Daddy. Ya ce, "Dan uwa Kamal, wasiyar da zan bar maka ita ce, dan Allah ga amanar Husna ta nan a hannunka, zan mutu zan koma ga mahaliccina saboda rashin ta. Ka riƙe min amanar ta, kar ka bari hawaye su kwaranya daga idanunta. Ita ce rayuwata, farin ciki na, sanyin idaniyata. Bayan raina ka kula min da ita, ka wanzar da farin ciki a cikin duniyarta. Kowane bawa da kalar ƙaddararsa, ni nawa ƙaddarar rayuwar ita ce Husna. Ina son Husna so mai tsanani wanda na tabbata soyayyarta ita ce ajalina. Na yi wasa da damata ta farko da na samu a kanta, gashi kuma har yanzu Allah bai bani dama ta biyu a kanta ba. Kai Allah ya ba mu dama ta biyu a kanta. So da haka ne ka riƙe damarka da kyau ɗan uwana." Girgiza kai Kamal ya shiga, idanun shi jajir cikin tsananin tashin hankali. Kasa tsayawa ya da sauri ya ƙarasa gaban gadon ya rungume Aslam a jikinsa. Dukan suka fashe da wani kuka irin mai ban tausayi ɗin nan. Cikin muryar kuka Kamal ya ce yake cewa, "A'a ya Aslam, dan Allah ka daina faɗin irin waɗannan kalaman marasa daɗin ji a kunnuwanmu. Insha Allah ba za ka mutu ba, za ka rayu. Za ka rayu tare da Husnanka, ku yi aure ku hayayyafan ma su Abba ma jikoki. In dai har saboda Asma ne ka shiga wannan halin, wallahi na haƙura da Asma, na bar maka ita duniya da lahira. Dama matarka ce, ni ma karambani na yi nake neman shiga gonar da ba ta ba, na yi kiwo." Ƙanƙame shi Aslam ya a hankali ya shiga furta, "A'a ɗan uwana, ban cancanci haka ba, kada ka sadaukar da farin cikinka a kaina, domin ni ma ban sadaukar da farin cikina akan na iyayenmu ba." Kamal ya ce, "A'a yaya Aslam, ka fi ni buƙatar ta a halin yanzu. Na sadaukar maka da soyayyata domin rayuwarka ya Aslam." Daga bayansu suka tsinci muryar Alhaji Baba yana cewa, "Ban amince ba."
Na riga na faɗa ko bayan raina ban amince Aslam ya auri Asma'u ba, don haka ina nan akan bakata. Idan kai ka haƙura ka janye ka bar masa, ni ban janye ba. Maganar yafiya kuma da ya nema zan yafe masa, amma da sharaɗi. Zan kuma yi masa zaɓi a karo na biyu. Idan har ka amince da zaɓi na, na yafe maka Aslam. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kuma kowa ma a nan ina son ya dubi girman Allah da ya haɗa mu da shi ya yafe masa. Amma maganar auren Asma'u kan babu shi, na faɗa na ƙara. Zaɓi na na biyu kuma za a haɗa bikin tare da na suka Kamalu ne. Iya alfarmar da zan iya maka kenan. Sa kai ya fice daga ɗakin abin shi ko jiran Alhaji Malam da suka zo tare bai yi ba. Shiru falon ya ɗauka, kowa da irin tunanin da yake sakawa a zuciyar shi. Alhaji Malam ne ya gyara murya, dukkanin suka mai da hankalinsu a kan shi. Cikin muryar shi ta dattijan da tsantsar ilimin addini ya ratsa su, ya soma cewa: A gaskiya Aslam, ka aikata babban kuskure a baya, amma alhamdulillah tunda har ka gane gaskiya kuma ka nemi yafiyar waɗanda ka ɓatawa. Sai dai abin da zan faɗa maka shine ka yi haƙuri da Asma'u, tunda ka ga haka wataƙila ita ba alkhairi ba ce a gare ka. Maganar zaɓin da Alhaji Baba ya ce zai baka, ina mai baka shawara da karɓa da hannu bibbiyu. Na tabbata za ta zame maka farin cikinka kuma ta saka ka ka manta da cewa ka taɓa son Asma'u a rayuwarka. Aslam ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ce, Alhaji, a halin yanzu na riga na cire rai da rayuwata tunda na rasa Asma, domin ko ita ce rayuwata. Amma duk da haka na yi farin ciki da zaɓin ku kuma na karɓa da hannu biyu, kuma insha Allah za ku yi alfahari da ni a karo na biyu. Na san ba za ku taɓa zaɓar min abin da zai cutar da ni ba. Wancan karan ma ƙuruciya da wauta ne ya saka na aikata aikin da na sani. Alhaji Baba da ke laɓe a bakin ƙofa yana sauraron komai, sauke ajiyar zuciya yi sannan ya sa kai ya wuce abin shi. Bai jira malam ba don fushi yake yi da shi. Komai ya haɗa su oho, nan gaba za mu ji. Malaysia. Yau kimanin sati 3 kenan da barowar ta Naija. Tunda ta saka kafarta a cikin gidan bata ƙara lafiya ba. Hoton yanayi da ta baro Aslam a ciki a police station ya ƙi fita daga ƙwaƙwalwarta. Kullum daren duniya kuka take kwana yi. Ji take yi ma da hali da ta koma Naija gurin mijinta ta rungume abinta da hannu bibbiyu. Amma ina, lokaci ya ƙure mata domin iyayenta babu abin da suka tsana sama da Aslam a duniya. Wayar ta mata na Dad ya amsa ya canza mata wani da wasu layukan. Yanzu ba ta da burin da ya wuce ta samu lambar Bibalo ta kira ta, ta san Bibalo mai ƙaunar ta ce. Za ta iya mata duk abin da ta saka ta. Mom ne ta turo ƙofar ɗakin ta ta shigo, hannunta ɗauke da plate shaƙe da kayan marmari yankakku masu sanyi. Zama ta a bakin gadon da take ta miƙa hannunta ta taɓa wuyanta. Jikinta na nan da zafin kau kamar koyaushe. Tunda ta dawo Malaysia bata ƙara lafiya ba. Ga kukan da ta aura tana yi kullum dare, ga kuma rashin cin abinci, ko ruwa ba ta iya sha sai ta amayar. Fruit kaɗai take iya ci ta zauna lafiya, shi ma idan ta ci da yawa sai sun dawo. Ga kuma wani tsinkakken miyau da ke addabarta. Wannan lamari ya matuƙar ɗaga hankalin iyayen Zip. Sun je asibiti an ce fiba ne. Yau dai suka yi da wani babban likitan mata, Dr. Habu Sarki, kan cewa zai zo har gida ya duba ta. Ƙwararren likita ne da samun ganin shi ko Malaysia sai wane da wane. Ya san aikinsa sosai, ba ƙaramin wuya Dad ya sha ba kafin ya samu Dr. Habu Sarki ya amsa gayyatar shi. Sai da ya zube maƙudan kuɗaɗe ba na wasa ba. Tasar da ita mom ta yi tana ba ta ma fruit ɗin a baki tana sha kaɗan kaɗan. Suna cikin haka ma Dad ya shigo ɗakin ya sanar da su isowar dakta. Mom ta ce sai dai ya shigo nan ya duba ta, kaga jikin ba ƙarfi, ba za ta iya sauka ƙasa ba. Haka ko aka yi, dakta ya shiga har ɗakin Zi. Babu kayan kirki a jikinta, kayan bacci ne mai shara-shara, kanta babu ɗan kwali. Amma iyayenta ko a jikinsu, ɗauke kai dakta ya daga kallonta domin dai shi musulmi ne. Ɗan Naija kuma ba fasiki ba ne, asali ma tare yake da iyalinsa suke zaune a nan Malaysia. Tambayoyi ya shiga mata akan abin da ke damunta, tana ba shi amsa yana rubutawa. Akan yanayin
Bayan ya gama ya buƙaci miyanta da fitsari, ba ɓata lokaci aka bashi. Na'urorin da ya zo da shi ya ɗauka ya shiga gwaje-gwaje akan miyau da fitsarinta. Yana gamawa bayan ya samu amsar abin da yake nema, ya kalli Dad ya ce, Alhaji Abdulsalam, daughter ka tana ɗauke da juna biyu ne ƙarami wanda ke bata wahala. Duk waɗannan abubuwan da take ji a jikinta saboda ciki ne, laulayi take. Cikin tsananin tashin hankali da kiɗima Dad da Mom har suna haɗa baki wurin cewa, ciki kuma dakta? Dakta ya ce yes, tana da ciki tabbas. Mom ta ce dakta, wani irin ciki kuma? Ka dai sake gwadawa da kyau. Nan ta labarta mashi batun zubar da cikin da zai ta yi. Dakta ya ce ana samun haka, ai allurar da wancan likitan ya mata ba mai ƙarfi ba ne, kuma ba a yi wankin ciki ba. To cikin na nan bai yi komai ba, sai dai ya ɗan koma baya, ma'ana ya zuba, watannin shi sun ragu. Dad da mamaki ya gama kashe shi ya ce to dakta, yanzu abin da nake so da kai, allura zaka mata wanda zai wanke shegen cikin nan, domin ni bana buƙatar haɗa zuri'a da wannan ɗan iskan yaron.
Da daughter ta haifi wannan cikin, gara ta je ta yi cikin shege a waje ta haifa, ya fi min alkhairi akan ta haifi cikin wannan tsinannen yaron Aslam. Zai tun da dakta ya ambaci cikin jikinta ranar, wani irin farin ciki ya lulluɓe ta, ta shiga yi wa Allah godiya. Amma jin kalaman da ke fitowa daga bakin Dad ya sanya ta sauran ɗagowa ta kalle shi. Dakta mamakin Dad ne ya cika shi ma. Cikin mamaki ya ce, "Ba cikin aure ba ne? Ma'ana cikin sunna?" Dad ya ce, "I." Dakta ya ce, "Me yasa kake son a zubar? Ku bar shi mana. Idan aka ƙara mata wani alluran zubar da ciki akan wanda aka yi da, mahaifarta bai da ƙwari, zai iya samun matsala." Dad ya ce, "Ba komai, a yi. Ranar biyan buƙata rai ba bakin komai yake ba. Na gwammace ta rasa mahaifarta gaba ɗaya da ta haifi wannan la'anannen cikin." Dakta ya ce, "A'a fa Alhaji, rabo yana kisa fa. Tunda kaga cikin nan duk gwagwarmayar da ya sha bai fita ba, Allah ya kaddara rayayye ne. Idan ka matsa akan a fitar da shi akwai matsala." Dad cikin rufewar ido ya ce, "Kai abin da na umarce ka, dakta, ko nawa ne zan biya ka." Daga ɗaga ka faɗa dakta yi alamar I don't care. Tunda na gaya maka gaskiya ka ƙi ji ɗin nan. Wani ruwan allura ne ya zuƙa a sirinji, ya saita daidai adadin yawan da ake so na allurar, ya nufo Zee da shi. Wani uban tsalle Zee ta daka nan take, sai ga ta a bakin ƙofar toilet kamar ba ita bace kwance shame shame ba lafiya. Da kallon mamaki duk suka bi ta. Dad ya ce, "Me haka daughter? Ki tsaya miki allura mana, ki rabu da wannan cikin da ke wahalar min da ke." Girgiza kai ce ta ce, "No Dad, bana so. Kar a zubar, ina son abuna, zan haife shi, ina son cikina." Sankarewa Dad ya ma rasa furta kowace kalma ɗaya da tsabagen mamaki. Ya ce, "Daughter, please kar mu haka da ke, ki taimake ni a cire cikin nan. Kin fi kowa sanin yadda na tsani mahaifin cikin nan. Ba zan iya jurar haɗa zuri'a da shi ba." Make ka faɗa ce kamar wata ƙaramar yarinya yar 2 years ta ce. Mom ce ta ƙara da cewa, "Haba daughter, ki zo mana, kin ga mun bar dakta a tsaye fa." Silkin zuwa tai haka suka shiga rarrashinta da tsoratar da ita akan maganar haihuwa da irin azabar da za ta sha. Amma ta musu ƙememe, ta gwammace ta sha kowace irin azaba ce in dai ba za ta mutu ba akan ta sha azabar rabuwa da Aslam. Ta san idan Allah ya taimake ta ko ta dalilin wannan cikin na jikinta, dole wata rana za ta sake haɗuwa da Aslam ɗinta. Dakta kam ganin suna ta lallashin ta ta ƙi yarda, ya ajiye sirinjin, ya zare safar da ke hannun shi, ya shiga haɗa kayan shi don yana da gurin zuwa da yawa. Naija. Yau Aslam ya cika kwana 3 da farkawa, jiki alhamdulillah yana samun sauƙi sosai. Na zuwa yanzu yakan miƙe tsaye da kanshi ya shiga toilet. Yana samun kulawa sosai gurin likitoci da kuma 'yan uwan shi. A gida kuwa shirye-shiryen biki ake ta yi ba kama hannun yaro. Tuni baƙi sun fara sauka daga garuruwa mabambanta. Ranar Asabar da ƙarfe 10 ne za a yi ɗaurin aure a babban masallacin Juma'a da ke Mina. Gayyata kam ko ta ina yin sa ake yi. Gaba ɗaya gari ya ɗauka da maganar wannan ɗaurin aure na amare biyar. Ya gama baibaye garin Mina da kewayenta. Hatta gidajen rediyo maganar da suke yi kenan a 'yan kwanakin nan. Haka gidan TV, NTA Mina, duk wata kafar sada zumunta. Sai da maganar bikin nan ya leƙa. Ba wani program za a yi sosai ba ma saboda matsalar rashin lafiyar Aslam. Ba don haka ba kam program ɗin da suka shirya ya kai bakwai. Yanzu kan Ummi ta shirya Mother's Day, sai walima, sai kumbo, sai kuma kiɗan ƙwarya da za a yi ranar yinin biki. Amir kan bai ji daɗi ba da Alhaji Baba ya ce ba za a yi dinner ba, sai cizon yatsa yake yi don dinner ɗin nan ba ƙaramin shiri ya mashi ba. Rashin kunyar da ya tanada buhu-buhu zai yi a wurin dinner nan yawa ne da su, don duk cikin angwayen Amir ya fi su rawar ƙafa. Hatta pre-wedding pictures ba wanda suka yi sai shi baban rawar kai. Har asibiti ya je kamar abin arziki. Ya samu Aslam ya wanke sa tas, wai ciwon son shi bai tashi tashi ba sai da ya bari bikin shi ya zo, ya gama tsara bikin shi da irin rawar da zai sha a wurin dinner. Gashi yanzu ya rusa mai shiri. Dariya Aslam ya shiga yi mai dan ya fi kowa sanin yadda Amir ya ci burin yin abubuwa sosai a bikin shi. Suna haka Dr. Bash ya shigo ɗakin. Haɗuwa suka yi suna ta ma Aslam tsiya har da tuna mai lokacin da yake cewa su daina neman ƙananan yara, za su ja mai raini a wajen ƙannen shi. Sai gashi shi saboda soyayyar ƙaramar yarinya ya kwanta ciwo, har da cewa shi ya sadaukar da rayuwar Husna ce a ajalinsa. Na Amir ya tashi yana gwada ma Dr. Bash abin da ya faru ranar da su Alhaji Baba suka zo, yana kwaikwayon muryar Aslam da yake Bash ɗin baya gurin. Ai ko dai Bashir ya sha dariya har da riƙe ciki. Amare sai shan gyara suke yi ta ko'ina. Idan ka ga ɗaya daga cikinsu, idan ba ka mata farin sani ba, ba za ka gane ta ba. Sun daina fita ko compound ɗin gida sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Batul kam har yanzu bata saduda ba. Kullum aka zo yi musu wani abin da kuka take amincewa. Wani ma sai dai a ƙyale ta idan ta tubure. A ɓangaren Alhaji Baba kuwa ya riga ya ma gama da iyayen yarinyar da ya zaɓar ma Aslam a matsayin zaɓin shi ta biyu a gare shi. Kuma alhamdulillah sun bayar da hannu bibbiyu, kuma lokaci kawai ake jira.
Yau ta kama Laraba, kuma yau ne Mother's Day da za a gudanar a nan filin gidan, ƙarfe 4 ne zuwa Magarib. Tun da sassafe yayata ta kai na Anti Baby mai design da Ummi ta yi booking ɗinta. Don ana saura sati 3 biki ta sauka a gidan. Ita da muƙarrabanta, wato yaran aikinta. Nan ta shiga zanawa amaren design ma na gani na faɗa. Lokacin da ta zo yi wa Batul, Batul na ta botsare botsare, ita ba ta so. Ganin haka Anti Baby ta shiga haɗa kayanta. To da yake kun san halin mutuniyar ta ba dai saurin fushi ba. Sai da Ummi ta ja ta gefe ta gaya mata matsalar Batul ɗin, sannan ta yadda ta lallaɓa ta suka gama. Suna gamawa sai ga Khadija, wai ita ma Anti Baby za ta mata, ba ta son na yaran aikinta. Ako dai sisi na ta ce ba ta yi. Ita amare kaɗai aka ce za ta ma design. Da yake ita ma yayin nawa kaifi ɗaya ce. Inda kuka san Alhaji Baba ya yaye ta. Sai da aka dinga saka baki sannan ta ɗan zizira mata kaɗan, bai kai na amaren yawa ba. Amma shi ma ya tsari ba laifi. Wata hajiya ce cikin ƙawayen Momi ta ce ita ma na Anti Baby take so. Tattara kayanta ta ko amsa bata ba hajiyar ba. Ummi ne ma ta ce, "Anti Baby, ki mata mana ko kaɗan ne." Ta ɗago ran nan a haɗe kamar za ta yi kuka ta ce, "Gaskiya Ummi ba za ta samu ba. Baban mami ƙarfe 3 yake ya ce na dawo gida. Idan na wuce lokacin ya ce ba zai ƙara bari na zuwa design gidan mutane ba. Ga Rukayya na ta iya sosai, ita ma ce mata."